Assalamu alaikum al'umman ƙasa ta Nijar. Ina muku fatan alkhairi. To, na ji wani bawan Allah wanda ya fito daga farko har ya yi bidiyo daga farko ɓangaren wannan harami wannan na Faransa da Allah ya la'anta, wanda aka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya fito ya ce an yi daidai. To Allah ƙara wulaƙanta su, Allah ƙara watsa aniyarsu, Allah ƙara duk mabiyansu, duk masu hidimomi da su ma, Ubangiji Allah ƙara watsa aniyarsu. Gaskiya ne, ya ce Nijar suna cutar Nijar, amma tare da magabatanmu ake cutar Nijar ɗin. Tare da magabatanmu. Yanzu wannan bawan Allah Baba Tanja da Allah ya amshi ran shi, Allah ji kanshi, Allah gama shi da kwanciya huta, ya ce shi da yake ya fi Faransa ɗinkin, ka gani ko a farmasa an sa shi na Faransa? Ba a sa shi ba, saboda ba sa aiki da shi, sun san shi mai son Allah ne, mai son gaskiya ne, kaga ai ba su sa shi ba. Kuma da yake ya watsi da su, kaga harkokin sun tare daidai. To su wannan da ya suke a zaluman shi ne ya sanya suke tare da shi Faransa ɗinkin, kuma shi yasa komai na sa yanzu yake tare. Wannan gaskiya ne. Kuma ya tsine magabata na Nijar, gaskiya mun ce amin. Mun ce amin matsayin mu na 'yan Nijar. Ni ne Abdulhadi. Ƙwarai ƙwarai ko ni ma mun ce amin. Jama'a da yawa da dama da 'yan Libya da 'yan Nijar, kowa ya ce amin amin, Allah watsa ne su. Duk gurin da suke na alkhairi, in na alheri ne gare mu, Ubangiji Allah ba su ikon cika, amma gurin su na ceri wanda ya masu ya shine dama a gaban su, an ce Allah watsa ne su magabata na. Sannan kuma ya taho an ce karti jika 10 a tsaya a mai shafshaf, in jika 10 shafshaf, in kuma zai tsayawa ne ya tsaya ya shirya jika 5. To wannan magana shi haka nan ne. Dama ma'ikwantanmu su sun kawai dama duk wanda ya rigo ya shigo iko cikin Nijar babu Allah ganin shi. Lalle ana cewa ba a ruwa a ce gaba ɗaya duk kowa ya zama harami. To amma gaskiya mai wancan ikuna na Nijar gaskiya hada haramai ne. Wallahi tallahi sai ka zo wurin iko 100 na Nijar baka samu mutumin kirki ɗaya ba. Duk wanda ka gani kawai zalunci ne gaban shi. A taru a mashi kuɗin karta, a ci haram, a ci da iyali da haram, a yi arme da haram, a gina gida da haram, ka sa tuho jikinka da haram, ka taimaka ma wanda haram, ina albarka? A ƙarshe kahin su ƙare ciwon zuciya, ciwon jini, su tashi banza wohi, kahin su je kabarin su tarar masifar Allah, su tarar azaba da Allah masu tarar da wanda suka shuka kansu aikin su kenan. Duwan kake, folis kake, wa kake, kullun kai dai haram, kullun haram, Allah wa dare Allah ya isa. Kuma wai ba su tunani duk wanda ya hito da ka zo ka huce, aka zo kai folis ne, ka zo ina kartin ka, baka da karti. To a shirya a yi kartin mana, kana matsayin ka ɗan ƙasa ba kaza, shikenan ku je albarka za ka su kama samu su da yan cikin mota wannan. Kuma duk wanda ka zo ka zalunta wannan dala 100, dala 50, jikka guda da suke amsa ta mutane, wallahi da shi wanda ya ba da da an yi gaba an kama tsine muku da yan motar sun kama tsine muku kenan gaba ɗayan ku, hakan ga za su karewa har abada. Duk wanda ya shiga wannan teni na Nijar shi da albarka har abada, tunda kuɗin haram ne za a bashi, kuɗin Allah ya isa ne za a bashi. Je kishi ya ma abin kirki, kuɗin Allah ya isa ne za a banka bashi. Duk wanda ya ba da dalar shi 100, dalar shi 50, komi an yi Allah ya isa. Hatta da duwan kana bashi kana ta Allah ya saki, burgar Allah ya saki. Duk wanda ya ba da kuɗin shi kullum Allah ya saki. Ka zo wurin police, an zo shi ya zo ya ma jan ido, ya maka wulakanci, ka mashi Allah ya saka, bar shi ga Allah. Kuma kana yin sallah kana masa adda Allah watsa su, Allah kare ne su, abin da suke zo iyalin su haka ne. Kullum fatan da muke musu kenan. Duk inda muka ba da dala 100 ko dala 50, kullum Allah ya sa muke masa. Duk in muka sallah ya musu masa albarka. To wannan kuma ta rage wurin su ko su gane gaskiya, amma maimakin su wannan manya namu na sama, su Yahuda dama su da Allah da manzon Allah sun kwashe kasu daga wurin shi, sun kai kayan su wajen Faransa. Sun kai kayan su can sun aji. Dama su dama da su da manzon Allah babu. Dama rigar da suka sanya riga ce suka sanya dama ta su samu mulki, ba ta muna a cikin zuciyarsu ba musulunci. Kuma duk wanda zai zo ya biyo su wannan haka nan ne. Ka gani liman na juma'a sun koma sun sa aqidar su ma sun bi. An ce an ga wata ko lokaci ya ko bai ba za su dole su ɗauka. An ce an gani ko 27 gare su ko 8 dole su aji. Dama duk wanda ya sa nan ta ya dama ta cikin gwamnatocinmu na Nijar ba shi ba Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu.
Duwan ne kai, kayan ka wajen manzon Allah ka kwashi. Police ne kai, kayan ka wajen manzon Allah ka kwashi. Liman ne kai, kana liman na gida na meye, kana karatunka, aka zo aka baka, aka maka naɗin liman na juma'a ko wani wakili, to kayan ka wajen manzon Allah kai ma ka kwashi. Dukkan wani liman wanda za ka lissafa wanda suke haka suke tsakani na ga Allah, tunda babu wanda za a zawa yau ya hito ya taso tsakanin shi ga Allah, ya hito a ce wannan magabata da muke bi gashi gashi, babu su. Kiri-kiri za su gashi Allah ya kama su kiri-kiri. Lokacin da wannan bawan Allah ya rasu da wannan corona ta zo suka wani munafici, take yanke Allah ya kashe wannan liman ɗinkin duka duka mai jagoranci na Muhammadu sunan sallah yana sallah. To wallahi tallahi su kiyaye duniya, su kiyaye duniya. Ka yi aikin alherin ma ina zaka mun tana ka aikata na shari. Na rantsi da Allah. Ka gani ko ambassador ko police na Niger ko soja ko duwanyi, kai mai an san a san hakan ga iko ne a Niger kawai ya maka wulakanci. Kuma duk inda ya goya shi mai an san a san gama ne, gashi ya zo ya ci maka mutunci, da ya kai ka wurin police, wannan police ɗin shi zai goya baya, kai talaka ba ruwan shi da kai. Dan Allah hakan ga za ake mulkin Allah, haka ake mulkin Allah, haka za a yi mulki na Allah. To wallahi tallahi su kiyaye lokacin su, su kiyaye lokacin su tun nan duniya Allah zai saka mu, kuma yana saka mana, yana saka mana. Wallahi mu da su hidi Allah ya isa, eh, hidi Allah ya isa. Ka gani a ƙara ki maka wulaƙanci cikin wata ƙasa, kana shigowa cikin ƙasar ku za a kama, in ba ka da kuɗi da mari da komai za a kama maka cikin ƙasar ka ne zaka. Yan kayan da ka taho da su da bara da komai a watsar da su nan wurin, kai ka ba da kuɗi. Ka kama ganin wannan wulaƙancin har boda garba da gidanku. Ina rayuwa, ina musulunci, ƙasar musulmai. Kai subhanallahi, hasbunallahi wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To magabata na Nijar, ku yi tsoron Allah, wata kullaha, ku yi tsoron Allah, kuma ko mun ta daɗe, insha Allah rabbi sakamakon Allah yana kama tun duniya, yana baka talala ta Ubangiji. Ka ci ka sha, ka ci ka sha da haram ɗin kyau, akwai inda za a matso ka hito da ɗiyanka ka ci da su da haram, matarka da haram, iyalinka da haram, ka yi arme da haram da Allah ya isa ga sanan. Ka je ka sayo zabi, wani bawan Allah ƴan kuɗin mai ya je baka san dabarar da yayi bai je so da ta kasuwa biya ta buƙatar shi, ka zo ka mai jan ido, ya zo ɗauki jikka guda dala 100 ya baka kuɗin karti. Su za ka tattara, ku tattara, ku tattara, ku je ku tsara, ku je wannan kuɗin su za ku kasawa, ku je ku ci haram, ku ci da iyalinku. Kai Allah wadaranku, sai na Nijar, Allah wadaranku. Wallahi. Dukkan rasa wai ka ƙare rayuwarka banza, Allah ya halicce ka, Allah ya halicce ka ga kanan ga wohi da tsananin riƙon ƙarhen wohi. Wai kullum haramci zaka ci kai, kullum haramci zaka ci da Allah ya isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ƙara sarin ice da irin aikin naku ba, ƙara ƙara kwasar ruwan kata wallahi. Ka gina jikinka da kyau, ka je ka samu aljannar firdaus. Ko kuna yin sallah dan dai idan kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To abubuwa ne jama'a wanda za ku duba, wanda rayuwa ya kamata wai a duba ƙiri-ƙiri. A ce yanzu duk ƙasashen duniya, duk inda ka shiga, duk inda ka shiga da kaje ɗan bara suke dibawa. Najeriya kana shiga kawai da kaga suna diddiba wanda ya alama da ɗan Nijar. Ba ruwansa ɗan ƙasa ba a ce masa komai. Amma mu Nijar kana shigowa kamul za a muku gaba ɗaya da ɗan barra da wani ne kowa ka kartin ka. Saboda Allah da Annabi. Shi kenan yanzu a rasa wanda za a samu shugaba wanda zai yi rayuwa irin ta irin halaye irin na Tanja. Ya nema mama inci saboda gaba shi ya tashi ta ƙare. Mutumin da ka ba shekara 50 baya, menene kake nema? Yanzu nan har duniya ta ƙare ba amince da Tanja ba. Kuma har duniya ta ƙare ana tara tarihi, ku za a ta tsine ma. Wanda kun yi mulki wanda Tanja ya bar kuɗi ya bar menene, amma ku gashi halayenku suka tashi kuka mai da mu Nijar har ga su ƙasashe wanda suke ɗare mai suke sa ganyi suna rihe al'aurarsu har sun yi mai arziki. Kama da su daga su wannan mai take suna wannan ƙasar su Chadi, su Sudan. Sudan na jiki jiki Sudan da mata ɗara mu. Da kamar su wannan Eritrea, su Ethiopia, Su wannan ƙasar ga ta nan Mali, duk da mun tsere masu gaba da arziki, amma suna gaban mu. Kenan rayuwa ya kamata a tausaya. Duk al'amurra wanda za ka yi a yanka hangawa wannan hada ma su 'yan Faransa, su Amurka, wannan 'yan Faransa da wannan dama su kayan ba su wajen manza Allah gaba ɗaya, kuma kai ma ka baka biye musu, ka sa riga irin tasu, ka sa rigar musulunci, kuma zuciyarka irin ta Faransa. Dan Allah a tausaya jama'a, a tausaya dan Allah, a diba mu maganganun da muke a hanga dubawa. Ka gani ba ta yi wa kullum muna ƙasashen waje. Ka je ka yau yanzu in ka lissafa tsakanin Libya da Niger da Alji da Saudiya, kuɗin da suke shigo Niger duk sati, in ci maka duk satin duniya ana samun miliyan miliyan wadda ta kai 20 suna shigo Niger. Wannan wallahi kaɗan ne na gaya maka. Duk satin duniya Allah kaɗan ne na gaya maka dan kai in ƙarya, wallahi ana samun miliyan tsakani na ga Allah. Kaɗan ne baka ciki dan kai in yi ƙarya ne, amma in ka samu wani labarin ma sai miliyoyi nawa. Amma kana shigowa cikin ƙasar nan taku, me ka zo da shi ko ba shi ɗan lokaci kaɗan babu shi. Tun inda za a fara cima mutunci ƙasar ta fara isa kenan da shigowarka. Da shigowarka musulmi ne dan uwanka, kuma ya san haram ce ya ci, ya san kai dan uwan shi ne musulmi, ya wulaƙanta ka, ba ruwan shi kawai, ba abin da ya dame shi. Saboda Allah da Annabi, dukkan shugaba na ƙasa da shi in yi mishi Allah wa da mishi Allah su kama shi take. Kuma abin da ya kamata mazan muku addu'a saboda ku yi mana alkhairi. Idan muka muku tsinuwa kuka tsinance, to gaba ɗayan mu ne. To amma mun yi addu'a, mun yi addu'a, mun yi addu'a, mun yi addu'a, kuma sai ganin san kai, san kai, san kai. Kenan me ya kamata a hidda san kai, a hidda san zuciya, a yi dan Allah. Da sanin kowa lokacin da Tanja yake dan adawa, irin alamu wanda aka ta kama Tanja na menene na menene, ya sai da Nijar, ya yi menene, ya mai, kuma da ya hau ya yi adalci, ya abin kirki, kowa yake ta sa albarka. To dan Allah rayuwa a canza ta, mu mai da komi na moran Allah, dan Allah dan Annabi. Amma wallahi rayuwa hakan ga irin ta zubar da jini, rayuwa irin kawai ta san kai, rayuwa irin ta kawai an sa kurus ka yanka biye musu al'ada irin tasu, kawai ba ruwanka da musulmi. Hasbunallahi alimul wakilu. Kawai he na ku kai ma he ka komo nan kawai da ka koma kiri-kiri, ku kuna ganin ga gaskiya kuke, ku koma bayan ƙarya saboda daudar duniya wanda za ku mata ku bar ta nan, wanda ina dubannin dubannan ku, ha mazaje mazaje, ha wanda ma yan baya bayan nan tukun ina su bare mai nasara, ha to ina su Tanja Mamadu wanda ne za mu ga muku nan ka kamo can su wannan ma duka a ƙyale su. Wanda dai muka gani yanzu nan dai wanda aka taka dai, wanda dai jama'a suke ta sa masa albarka har yanzu, su kunce su Ali Shifon dan aje su. Dan Allah a tausaya maka, mi abin da za mu gama da duniyar nan lafiya. Ka lissa haka ne duk inda aka kawo magabacin Nijar ba ruwan shi da haƙƙin talakawa. Ambasada na Saudiya ne, na Najeriya ne, na Alger ne, na Zazair ne, na Libya ne, babu wani wanda zaka ce ya ga ne yana ƙasa aikin kirki. Dan ƙasa yana jin daɗin shi ko ina ka taɓa ka je wanda ke can talakan da suka je aka kai shi saboda su Allah su suke mishi. Ina albarka ku? Ha? Soji akan hanya ya taho, ni babu inda daga soji wanda yake aikata alkhairi he hanya Alje. Sojin da ke nan da jandarmomi bakin su kawai in kana da karti falillahi hamd, ban ruwansu da kai. In ba ka da karti in suka maka wannan ijiya jikka guda da ka ba sallah riga ta yakka. Na rantsa da Allah na Alje wannan bolan ta Alje ko wannan ingiza mana na gansu ko wannan wallahi. Amma duk inda ka gani wannan zalunci yayi yawa. Ha? Dan Allah dan Allah ba tausaya. Ka shigo cikin ƙasa, cikin ƙasarka, dan Allah. Kawai an fara maka wulaƙanci daga police. To Allah kiyaye. Allah rufa asiri. Mu bakin abin da za mu ce kenan. Eh, amma kuma kan ku kiyamar ne kafin ku haɗu da fushin Ubangiji. Kafin ku haɗu da fushin Ubangiji, kafin kuma wannan Allah ya sa da ake ta muku. Ku san dai bakin dauɗa duniya bakin ta duniya. Ta lahira ku abin da ka shuka kana nan kai da shi.
Amma wannan Allah ya isa daga ku har zuri'a ku ta muku albarka ba. Kusan cikin kabari mutum shi da ake kaiwa, shi ɗaya tallin tallin shi. Kuma duk abin da za ku samu wani akan wannan talaka bakin ku ce shi ne a nan duniya. Kaya kaɗan ka tara shi ma da shi. Wannan haram ɗinkin kawai bayan abin da ka tara ita. Iyakarka ka tara matarka za ta je gidan rawa wuri kaza ana biki ta yi ta watsar da kuɗin wannan ta zo da sunan kaza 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 kaza, hakan za su karewa. Zero a zero. To Allah kyauta, Allah sa ku gane gaskiya. Muna muku fatan alkhairi. Amma wannan Allah ya isa da ake muku, to tabbas wai ta kama ku. Tunda ta can za ta faru ta babban tuku. Ko ka aje kakinka ne, saboda talaka kullum da an ɗaga baki ya ce kai ka watsa mai ƙasa, kai ka cuce shi, kai ka haɗa shi da wani. To ni matsayin na talaka musulmi mai yin sallah, kar ka yarda ka zo mutane abin da mutane ba su yarda ba, ka yi mulkin kalami lahiya, a samu abin da za a haɗa alkhairi ba, an za a haɗa shari ba. To Allah ne ya kiyaye, Allah rufa asiri, Allah ka yi mana zaɓi na alkhairi, Allah ka da mana shugaba na kirki mai albarka wanda ke ƙaunar talakawa. Masha Allah, mun gode ma Allah, Allah sa albarka al'amuran mu, Allah rufa asiri mu duniya da lahira. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya jabbaru, ya jabbaru, ya jabbaru, ya jabbaru, ya jabbaru, ya jabbaru, ya munnan, ya munnan. Allah kare mu sharrin mai kaurin baki, Allah kare mu sharrin azzalimi da zalima, namiji ko mutum, kowane ne mafi mafi. Ubangiji Allah ka mana maganin sa, kuma Allah ka shirya mu da nijar umma, Allah ka sa ta zama lami lahiya, Allah ka zaɓa mana shugaba na gari, Allah mun bara ma zaɓin ka Allah. Duk wani hikki hikki Allah riga ya ƙare ikon sa, Allah ka zaɓa mana nagari. Makwabatan mu kuma da suke cikin wannan masifa, Najeriya da Nijar an zama ɗaya, wannan tashin hankali da ya Ubangiji Allah shirya ban, Allah ya yayyafa mu abin ruwan sanyi. Ubangiji Allah in ba sa iya, Ubangiji Allah ka iya mana. In kuma halaye mu ne, Ubangiji Allah mun tuba, Allah astaghfirullah atubu tuba laka, Allah ka yafe mana. Saboda duk masifa ta shahi Najeriya, kusan abin kullum garba da boda ne. To Allah dai ya kiyaye. Kenan dan hakan ga muna mata fatan alkhairi, kuma Allah shirye da su, Allah ka afuwa wannan masifa, Allah ka yaye wahala. Mu ma Nijar ɗin mu Allah ka zama ita lami lafiya. Wanda suke tunanin ayyuka fitina, Allah kada ka kawo da Allah ka mu zaman lafiya, Allah ka mana arziki mai albarka, Allah ka arzika da mu za mu samu kuma gida wurin iyalinmu. Masha Allah. Assalamu
Assalamu alaikum. Al'umma ta na ƙasa ta Nijar. Ina muku fatan alkhairi. Alherin hanyar Allah ya kai mu kowa da kowa. To muna ta addu'a wannan al'amura na duniya, to ko ina ake wannan zaɓe. Kuma wannan ƙasa ta mu Nijar, Ubangiji Allah ka yi mana zaɓi na alkhairi. Allah ka zaɓa mana shugaba mai adalci. Allah ka zaɓa mana shugaba mai adalci, shugaba mai tausayin talakawa, shugaba mai yarda da umarni na Ubangiji Allah, shugaba mai bin sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ba kuɗi ne gabansa ba, wanda kuma ba kuɗi ne gabansa ba, dukiya ce gabansa ba, yana tunani da ranar da zai mutu za a sa shi cikin kabari, he shi ɗaya, he shi he halayensa. Dauɗar duniya kuma zai bar maƙatta da 'ya'yansa da ɗiya da iyalinsa. Ranar da aka turbuɗa su cikin kabari, wani gaggawa yake a yi maza a raba a bashi dukiya ya je ya samu ya yi bura uba da za da ita, shi kuma yana ce yana ganin azabar shi shi ɗaya cikin kabarinsa. To muna fatan Ubangiji Allah ya zaɓa mana nagari wanda zai bara ma ɗiyansa halali ba bala'i ba. To Ubangiji Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu shugaba nagari. Magabatan mu kuma da suke ba ake tahiya da su suna bin tafarki irin wannan, irin wanda ya kamata kamar na Yahudu. To Ubangiji Allah ya shirya mana da su, Allah ya shirya mana su su gane gaskiya. Ko da an aza ka wannan mulki, tunda mu kulliyomin addu'a muke muna ƙasashen duniya, wannan sozawa namu da aka sayi makamai marasa kyau aka ba su aka kashe su, kullum muna baƙin ciki da wannan abu, kuma muna musu addu'a ta alkhairi. To Ubangiji Allah sa su gane talakawa masu ƙaunar su ne, tunda addu'an mu ce take kariya da su da yardar Allah. Addu'an mu ce talaka take kariya da su da yardar Allah. Amma nan magabata sai ba ƙaunar su suke ba. In yau aka kawo kwantara da tsari su za su bi, mu kuma kullum ba komai za su ba mu ba, kuma da cin su da shan mu gare mu ne suke tatsa suke samu, su ne a gare mu ne ake biyan su, su gare mu su ma su ci. To mai biyan mu dai sai Allah. Duk abin da za ka yi mana ba ka yi mana wanda Allah bai mun ba. Idan hakan ga dogaran mu Allah, dogaran mu aikin Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah rabbi. Allah ka zaba mana, Allah ka zaba mana nagari, Allah ka zaba mana nagari. Mun gode ma Allah.
Da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana buɗin alkhairi, Allah ka yafe mana zunuban mu duniya da lahira. Allah ƙara haɗa kanmu kuma 'yan Nijar gaba ɗaya, kuma Allah ya ba mu shugaba na gari duk mu dawo, duk wanda suke Algeria, wanda suke Libya, wanda suke Saudiya, wanda suke Mali, wanda suke Najeriya, suke ganin wulakanci ana kira 'yan Nijar kaza kaza. Ta inda ka ji ɗan Nijar hakan ga yake da mutuncin mu da komi da ilimin mu da komi, amma zama banza saboda ba aikin yi a ƙasa. Yanzu mutane ga sunan da dama, masu mata uku, masu mata biyu, suna zuwa dole su dawo gida. Da sun dawo gida wani shekara 3, wani shekara 4 da shi da gida, amma da ya zo baya iya shekara 1 bai koma ba. Masifa ce wannan, masifa ce, na rantsa da Allah, wallahi masifa ce. Ka yi shekara 4 baka gidanka, kuma da ka je baka yin shekara 1 ba a gidanku, kuma ga mace uku, ga 'ya'ya. Ba alheri bane ba. Matanka nan karan baɗe karan baɗe karan baɗe da karan su ne matanka. Ina wani mutunci yake? To Allah ka rufa mana asiri, Ubangiji Allah ka mana zaɓi na alkhairi, Allah ka tausaya mana. Ba wanda zai iya mana kai Allah, mun san kai ne mai yin komai. Kuma dukkan su wannan shugaban da kake ba mu su, in ka ga dama dukka ka murɗe duniya ta zama baki ɗaya, ta zama daidai. To amma ganin dama Allah ne, mai neman ya shiryu ya shiryu, mai neman ya hallaka ya hallaka. Dauda kace ga tanan ka bara masa. Arziki dauda Allah ce. In ya ga dama ya wanke ka ta zama alkhairi a gare ka, in ya ga dama ta zama dauda akan mutum. To fata.